Imran dai yana fuskantar ƙalubale a wajen iyayen Hairana, inda a yanzu haka dai Al'amin ya yi alwashin cewa idonsa idon Imran sai ya kassara shi ko kuma sai ya la'anta shi. Wannan kuma idan kuna bibiyar wannan ƙayataccen shiri mai dogon zango na cikin shirin So Ne, inda a yanzu haka za ku kalli wannan wanda kuka fi sani da Firazzo, inda shi ne wanda yake kiwon wato Hairana, inda duk inda Hairana ta yi yana bibiya da ita, duk wani abu da zai samu Hairana zai ƙoƙari ya kawar da shi a cikin wannan ƙayataccen shiri mai dogon zango na cikin shirin So Ne. To masu sauraro, kafin mu shiga sharshin mu kai tsaye na cikin wannan ƙayataccen shiri mai suna So Ne, muna roƙonka idan ya kasance shi ne zuwanka wannan tasha tamu ta farko, da ka daure ka danna mana subscribe, kana ka daure ka danna mana alamar ƙararrawa, domin ta haka ne za ka rinƙa samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora a cikin wannan ƙayatacciyar tasha tamu ta DM Hausa 24. To masu sauraro, shin me kuka fahimta tare da wannan ƙayataccen shiri mai dogon zango na cikin shirin So Ne, inda a yanzu haka dai Imran yana fuskantar ƙalubale a wajen iyayen Hairana, inda a yanzu haka dai a tun bayan lokacin da Hairana ta furta wa Imran cewa tana son shi kuma idan babu shi ba za ta iya rayuwa ba. Tun daga nan Al'amin ya fuskanci cewa to fa a yanzu haka Hairana ba za ta iya aurensa ba, amma kuma tana da muradin so ta auri wato Imran, inda tun daga wannan lokaci Al'amin ya saka wando ɗaya da Imran, inda a yanzu haka dai Imran yana cikin tsaka mai wuya, inda a yanzu dai iyayen Imran sun kore shi daga gida duk ta dalilin Hairana. Inda a yanzu haka dai Hairana ta je gidansu Imran ƙafa da ƙafa domin neman sa, amma abin ya ci tura. To shin a ina za a samu Imran? Inda a yanzu haka dai Imran baya garin, ya fita ya bar garin sabida iyayen Hairana suna neman sa da jami'an tsaro, inda Al'amin ma ya yi alwashin cewa idan ya gan shi ƙafa da ƙafa to fa dole sai ya illata shi, sai ya mai abin da ya masa. To masu sauraro, kada ku sha'afa, kada ku manta da jin wannan sharhi daga wannan tasha tamu ta DM Hausa 24. To mai sauraro, idan ya kasance shi ne zuwanka wannan tasha tamu ta farko, da ka daure ka danna mana subscribe, kana ka daure ka danna mana alamar ƙararrawa, domin ta haka ne za ka rinƙa samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora a cikin wannan ƙayatacciyar tasha tamu ta DM Hausa 24. To mai sauraro, kada ka sha'afa, kada ka manta da jin wannan sharhi daga wannan tasha tamu ta So Ne. To masu sauraro, a yanzu haka dai idan ba ku manta ba, a lokuta da dama a baya, inda Imran ya yi ƙoƙarin ya shawo kan Hairana ta hanya daban-daban ko kuma in ce ta siga daban-daban. To a lokaci guda dai Imran ya samu ya shawo kan Hairana a yanzu haka. To a yanzu haka dai Hairana ta yi matuƙar nuna soyayya ga Imran a lokacin nan.